Bayan dogon hutu da Majalisar Dattawan Najeriya ta tafi gabanin fara zaɓuɓɓukan fitar da gwani a jam'iyyun siyasar Najeriya. Yanzu dai majalisar ta dawo hutu da ta tafi tun tsawon wannan lokaci bayan kammala zaɓuɓɓukan fitar da gwani da aka yi a ciki da wajen Najeriya, kamar yadda hukumar zaɓe ta Najeriya, wato INEC, ta ba da umarni. An ji shugaban na sanatocin Najeriya, Sanato Godswill Akpabio, yana jajanta wa waɗanda suka gaza samun tikitin dawowa majalisa, wato waɗanda aka kwarfe kenan a taƙaice. A ɗaya gefe kuma yana taya waɗanda suka samu tikiti kana suka yi nasarar samun tikiti a wani karo na gaba domin sake dawowa majalisa a jam'iyyance kuma a dokance. A wannan jawabi na shi dai ya jajanta musu, sannan wannan gefe ya musu taya su murna, ya kuma ce a kowane nasara da dama tana tare da ƙalubale. Kana ya ce majalisa tana duba yiwuwar sake samun dama da kuma ba wa waɗanda aka kwarfe ta dama domin su sake dawowa majalisa. Sai dai a ɓangaren jama'a, masu fashin baƙi na cewa hakan abu ne mai kamar wahala, kasancewar waɗanda suka samu nasarar sun yi nasara ne bisa an sanar da su da aka yi cewa sun samu nasara, an kuma gudanar da zaɓuɓɓukan fitar da gwani. Don haka zai wahala a ce an sauya su da wasu daban waɗanda ba su yi nasara ba. Yayin da wani ɓangare na mutane ke cewa hakan ai abu ne mai yiwuwa, kasancewar ta faru a baya, yayin da Sanata Ahmed Lawan ya bai shiga zaɓen fitar da gwani ba kuma ya kasance mai nasara, yayin da mai cin zaɓe.
I congratulate the political parties, one or two of which emanated from these chambers, that recently concluded their primaries and all the internal democratic processes. I felicitate particularly with those who have secured their mandates to represent their parties in the next election. I know that there will always be victories and disappointments, yet above every individual triumph stands a greater triumph, the triumph of democracy itself. And in this Senate, we are promised that we will have very few disappointments. And I do know that the Senate leader and the leadership of the Senate is working very hard towards that. So in advance, I will say congratulations to all of us across. I
Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha mai danna mana subscribe, sannan kai like, ka sharing wannan bidiyo.
one or two of which emanated from these chambers
Za mu ci gaba da kawo muku labaru da ɗumi su abubuwan da suka shafi siyasa, kasancewar kakan siyasa da muka sanya a gaba a ciki da wajen Najeriya.
that recently concluded their primaries and all the internal democratic processes. particularly with those who have secured their mandates to represent their parties in the next election.
Ku mana sharing, sannan ku mana comment ne mun ji daga gare ku. Wannan tasha tana tafiya ne bisa sahalewar cikin yardar Ubangiji.
I know that there will always be victories and disappointments.